Riƙon ƙwarya, inda shugaban ƙasar na mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani da aka karrama ya amince da batun shekara 5 na mulkin riƙon ƙwarya daga wannan rana ta yau, tare da saka hannu akan ƙudurin rushe dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar da kuma batun yafewa fursunonin siyasa da suka hada da sojoji da ma farar hula. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban jama'a ne dai fararen hula, sojoji game da jakadun ƙasashen waje da ke ƙasar ta Nijar suka hallara a wannan Laraba domin ganewa idanuwan su shagulgullan bikin ƙaddamar da sabon kundin mulkin rikon kwarya na jamhuriyar Nijar da aka kira mulkin sake gina ƙasar ta Nijar. Wanda daga yau shugaba Tchiani ke da shekaru 5 a gabansa na gudanar da mulkin domin shimfiɗa abubuwan da wannan babban kundi ya kumsa, kamar yadda babban taron ƙasar ya tsaida. Sai dai kuma shugaban ya saka hannu kan wasu muhimman batutuwa. To ko me hakan yake nufi? Dr. Atto Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa, ya mana ƙarin haske kan wannan batu.
Ta farko ita ce ta tabbatar da shugaban hukumar mulkin soja, shugaban ƙasa, a matsayin shugaban jamhuriya. Kenan yau ya kai matsayi kamar shugaban da al'umma ta taru ta zaɓa. Sai dai kuma ba a ƙarƙashin wata jamhuriya ba ce za a gabatar da ikon shi, a ƙarƙashin babban kundin tsarin sabunta jamhuriyar Nijar ne za a gabatar da wannan mulki. Kenan kaga saɓanin abin da aka sani a baya, wannan karo muna da shugaban jamhuriya, ba mu da jamhuriya. Tunda abin da ya cancanta shine a ce an shiga cikin jamhuriya ta takwas daga wannan lokaci.
Baya ma ga wannan batu na kasancewa shugaban jamhuriya, akwai kuma wasu manyan matakai da suka hada da soke jam'iyyun siyasa da kuma yin afuwa ga fursunonin siyasa da suka hada da sojoji da ake tuhuma da juyin mulki da ma fararen hula. Sai dai kuma ana ganin shugaban bai taɓo batun gurfanar da waɗanda suka yi almundahana kamar yadda taron ya buƙata, wanda kuma a cewar masanin dokokin shari'a Dr. Atto Maiwa, shugaban ya kauce wa faɗawa tarko da dama.
Ina kyautata zaton sarƙaƙiyar matsalar wannan shari'a kuma da tunanin irin rashin adalcin da shawarar ta kumsa shine yasa hukumar mulkin sojan ta yi takatsantsan, saboda kamar in kun lura an zaɓi wa'ansu ba da kaloli ne waɗanda ake son a ga an hukuntar da al'umma a kansu, bayan da ba daƙala wadda aka yi a Nijar a kowane sashi, a kowane ofishi, a kowane tsarin zamantakewa akwai su. Kenan in ba ana neman a hukumta waɗanda ake son a hukumta ba, to kusan in ce wani babban aiki ne za a ba sojojin na irin ba dakalolin da aka yi.
Daga nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani, yayin da ya kare nashi jawabi, ya yi kuma jawabi a harsuna na gida, inda ya kira ga 'yan ƙasar da su kasance tsintsiya madaurin ki ɗaya tare da barin duk wani cece kuce da ba zai kara ƙasar ta Nijar ba.
Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina.